Bari mu yi magana akan geopolitics. Bari mu yi magana akan Iran, China, Russia, America. Is it possible ƙasan America za ta iya invading ɗin ƙasan Iran? Abin da America ta so ta yi daga farkon yaƙin, America ta so ta yi amfani da sojojin sama, ta yi amfani da jirgi 150 aircraft, sannan kuma sai ta yi amfani da invasion, sojojin ƙasa. Abu uku America ta so ta yi amfani da shi, amma ba ta yi nasara ba. Tun daga day one America ta yi losing wannan war ɗin. Na farko shine America ta so ta yi amfani da aircraft, sojojin sama, da kuma sojojin ƙasa, invading ta ƙasa, sannan sai ta kuma amfani da wayansu sojoji a ƙasan Iran wanda za ta yi bribing nasu, ta ringa ba su bayanan sirri yanda zai zama musu mafi sauƙi wurin yin nasara. Na huɗu shine propaganda, su ringa fitowa kamar yadda Donald Trump yake fitowa jiya yake cewa sojojin Iran su yi surrender fa, zai ba su asylum, that is, zai ba su zama, zai ba su inda za su zauna a ƙasan America, wato ba zai taɓa su ba. Bari in gaya muku wani abu. Iran sun yi wani jawabi, Iran suka ce, "We have been learning America style of war for 20 years." Mun fahimci America yadda take da rauni da kuma yadda take yaƙi. Shekara 20 muke fahimtar su, muke duba me rauninsu, ya za a iya defeating ɗin ƙasar America. Shekara 20 suka ce suke bibiyan America yadda za su yi defeating ɗin ƙasar America. Bari in gaya muku wani abu. Ƙasar Iran ta yi copying ɗin Vietnam system of war. Kun san yadda Vietnam ta yi defeating ɗin ƙasar America? Lokacin da America ta zo za ta yi invading ɗin Vietnam, Vietnam sai suka ringa tonon land invasion, wato sojojin ƙasa, kana harbi ina harbi. Vietnam sai suka ringa tonon rami ko ina inda sojojin America za su je, suka toni rami. A cikin rami sai suka sa abu mai tsini, kana faɗawa zai burma maka cikinka, zai kashe ka. Suka ringa tona, suka ringa tona, suka ringa tona, sai suka tona sai suka rufe. Wato kana taka ƙafanka za ka burme ciki. Sai suka sa ƙasa duka, suka sa gu mai yawa. Sojojin America suna zuwa suka ringa burmawa, suka ringa burmawa, saura suka yi capturing ɗinsu, saura kuma suka mutu. Mafi yawansu suka mutu. Yadda suka yi defeating ɗin America da yaƙi kenan. Amma Iran sai suka amfani da daban dabara daban. Sai suka ringa duk inda jiragen, inda sansanin sojan Iran yake a Iran, sai suka ringa zana jirgi. Inda jirgi, sai suka zana jirgi. Jirgi the same thing, za ka ga kamar jirgi ne daga sama, ashe zane ne. Sai America da Isra'ila su ringa harbo bomb gun, suna cewa ai sun rusa jiragen Iran, sun rusa jiragen Iran. Daga baya Iran sai suka nuna bidiyo suka ce ai hoto ne. Dalili guda biyar da ƙasan Iran za ta yi nasara akan America. Na farko shine ƙasan Iran sojojinta, Islamic Republic Guard Corps of Iran, suna da haɗin kai, suna da haɗin kai. Na biyu, they are resilient, suna da jajircewa akan abin da suke so. Suna so su mallaki makamashin nukiliya. Suna da haɗin kai, akwai jajircewa. Kun ga na biyu? Na uku shine suna da kayayyakin faɗa. Kafin ka yi winning war sai kana da kayayyakin faɗa. Idan baka da kayayyakin faɗa, za a yi defeating ɗinka. You understand? Ƙasan America sun ɗauka cewa rumbun makamai na ƙasan Iran ya ƙare. You understand? Su suna gani kamar cewa yanayin missile da suke ragewa wurin harbawa, gani suke kaman rumbunsu ya ƙare. Amma shugaban ƙasansu ga abin da ya faɗi, Masoud Pezeshkian, cewa tsoffin makamai mu mun gaji da harbawa, mun ajiye su, za mu yi amfani da cluster munition missiles, shine wanda suka harba jiya. Shi kuma cluster munition missile shine missile da in yana tafiya sai ya ware, sai ya fita in different cluster. Wato an ce muku cluster a turanci, groups, abun da suke da yawa. Yana cikin tafiya sai ya ware ya zama da yawa, shine cluster munition missiles. Kun gane? So wannan na biyu kenan. Na uku shine idan kana da sojoji, sojoji wanda ba su da tsoro. Idan kana da sojoji wanda ba su da tsoro, to za ku yi nasara a yaƙi. Idan kana da tsoro. Na uku kuma, idan kana da dabaru, strategy, dabaran yaƙi, kamar yadda Iran tana dabaran yaƙi. Na biyar, in ka shirya wa yaƙi.
Ƙasan Iran sun shirya wa yaƙi. Bari in gaya muku wani abu, the truth of the matter shine idan Iran ta san cewa ƙasar Rasha ko China ba za su turo makamai, ba za su turo sojojin su zo su taimake su ba, ba zai yiwu ba. In suna jiran wannan, wai wa ya ce muku cewa 100% China da Iran suna son, China da Rasha suna son Iran 100%? Idan ba don an sa musu takunkumi ba, Iran in ka bata shekara 20 sai ta zo ta fi Rasha ko China ƙarfi a duniya. So su ma akwai wannan kishin cewa ba sa so su fi su, saboda sun san cewa Iran mutane ne scientist, nuclear mutane ne wanda suna da ilimin kimiyya da fasaha wanda za su zo su ɗara su nan gaba, za su zo su fi su. Akwai makamai da suka ƙera ma wanda a duniya babu wanda zai iya ƙera wannan makamin. So akwai wannan, shi yasa har yanzu China da Rasha ba su ba su full support na ƙera makamashin nuclear weapons ɗin ba. Inda suna son su 100% kamar yadda Rasha take son ƙasan Belarus. Belarus ƙasa ne maƙwabtansu kuma sun yi sharing the same tribe, yare ɗaya, al'ada ɗaya, komai. You understand? Ai sun ɗauki nuclear weapons ɗinsu sun ba wa ƙasan Belarus. Amma you don't expect cewa Rasha ta ɗauki nuclear weapons nasu. Ai Medvedev ya faɗi. Senior secretary security na ƙasan Rasha ya ce zai yi wahala mu ɗauki nuclear weapons namu mu ba wa ƙasan Iran. So dalilin da ya sa ga Rasha suke goyon bayan Iran ba wani abu bane, akan kasuwanci, for business, kasuwanci ne da kuma alliance nasu. A tarihi ma in kun duba gani, ai ƙasan Rasha a 1980, was it 1979? So 1932, something like that. Ai da su da British sun yaƙi ƙasan Iran ai. Da suka yi galaba daga baya, bayan revolution a 1979, sai suka haɗa mu'amala na kasuwanci da kuma saida musu military makamai. You understand? Sai suka koma suna kasuwanci da kuma su China, Rasha suna saida wa Iran makamai. Shi ne ya kawo, amma they are not irin alliance na cewa idan an zo muku za mu taimake ku da sojoji. A'a, they are business alliance tsakaninsu, kasuwanci ne ya haɗa su. Suna saboda ƙasar Rasha tana da takunkumi, ƙasar Iran tana da takunkumi. Muna saida muku drones, su ma kuma suna saida musu kaza. Haka ake, ana trade by barter ne. You understand? Su kuma ƙasar Rasha, ƙasar China suna kasuwanci ta Strait of Hormuz ɗin nan. Kayayyakin jiragen su yana fita ta Strait of Hormuz, suna zo su siya mai mai sauƙi a ƙasan Iran su fita su saida wa Iran, kuma su shiga ta Asia ta wannan ruwan Strait of Hormuz ɗin nan. Suna shiga Asia, kowane ƙasa su saida abubuwan da za su saida Chinawa, su zo Iran su siya mai. Kasuwanci ne, ba wani abu ba. Ba wanda zai maka fighting war sai kai da kanka. Iran ta shirya wannan faɗan, ta ce ta shirya wannan faɗan, kuma ta san Amerika, ta san kuma yadda za ta yi defeating ɗin ƙasar Amerika. Farko abin da Iran ta yi shine, Iran da ta gane cewa Amerika tana da kusan 17 to 18 sansanin soja, sai ta yi ƙoƙarin yadda za ta yi dismantle nasu, wato yadda za su rusa sansanin sojan Amerika. Shine number one thing na nasarar ƙasar Iran. Dismantle sansanin sojan ƙasan Amerika da ke ƙasashen Larabawa. Shine wani wise smart move da ƙasan Iran ta yi. You understand? Saboda wannan sansanin sojan da shi za a rusa ƙasan Iran. Iran ta san da wannan, ta rusa su gaba ɗaya. Sai radar, shi kuma radar shi yake detecting ɗin missile ɗinka, drones naka da jirgin kan ya wuce a kaɗo shi, suka yi rusa shi gaba ɗaya. Sai ofishin CIA da Mossad suka rusa shi gaba ɗaya. Kun ga nasarar Iran na farko? Wannan shine nasarar Iran na farko na cin nasara. Ai shi Donald Trump ya yi bakin cewa za su invading ƙasar Iran da sojoji 100,000 na Amerika. Da aka tambayi foreign minister na ƙasar Iran, ya ce, "We are waiting for them. We are more prepared." Abin da ya faɗi kenan, ya ce muna jiran su su zo. Ya ce amma za su ɗanɗana kuɗansu in sun zo. You understand? Sai gashi kuma yau, a jiya da yamma, Donald Trump ya ce, "We rule out invasion of Iran." Mun fasa zuwa mun invading ɗin ƙasar Iran, saboda ya gano cewa a cikin 100,000 nan da ƙyar 5,000 su koma gida, sojojin Amerika. Dukkansu nan za a kashe su a nan boda, a nan za a kashe su, saboda Iraki za su shiga wannan faɗa. Saura ƙasashe da yawa za su shiga wannan faɗa. Iraki za su taimaki ƙasar Iran. Iran kuma suna da, they are very good wurin offensive war.
Faɗan ina harba kana harba, ƙasan Iran sun fi iya wannan faɗan fiye da komai. Ina gaya muku, ba wanda ya kai ƙasan Iran.